Kada mutum ya zama mai butulci. Idan mutum ya zama mai butulci, magana ta riga ta ɓaci. Qad ja'akum mau'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi sudur. To in kana da butulci, shi ma butulci yana da wahalan magancewa. Shi butulu butulu ne, sai an ɗauki lokaci ake ganewa. Wani za a iya ganewa daga farko, wani daga ƙarshe, wani daga tsakiya, wani ba ma za a gane ba. Kai kila kana nan, sai bayan baka wasu ne za su gani. Ka guji mutum ya maka alheri, ya taimake ka, ya mai da kai mutum, ka mai butulci. Wallahi irin wannan ba a gamawa lafiya, ba a gamawa lafiya. Duk wanda ya maka alhairi, ya maka mutunci, ya mai da kai mutum, ya kyautata ma, to in ma wani abu na saɓani ne ya shiga tsakaninku, to kai ƙoƙari ka ringa faɗin alhairin, ka kiyaye sharrin. Amma in za ka ringa cewa a wani aiki ko sanda muke tare da shi dama in an buɗe shago kullum tunanin shi zargi ka ɗaukan mai kaza, to wallahi Allah na iya baka dama ya ɗaga ka, ya nuna ma duniya, sannan sai ya kauce kuma a ƙyale ka, sai ka faɗo ƙasa. Kada ka zamanto mai butulci. Butulci bai yi ba, kafurun kenan ko yawa, shine mai yawan butulci. Kada ka zamanto mai yawan butulci. Wata waƙa Shata yana cewa, ɗan Audu mutum mugun icce, shi za ka dasa sai ya yi girma kuma ya yi inuwa ta yi lib lib lib, ka zo shan inuwa ya yi tawaye. To kaka zama haka. In dai mutum ya zama mai butulci, to wallahi Malam Muhammadu, ba a karewa lafiya. Kada ka yadda ka zama mai butulci. Ka bari kai a ƙware ka, ƙwaren ta fito fili. Yanzu misali, in ka kalla a da 'yan siyasa, abinda 'yan siyasa suke a da abu guda biyu ne. Na farko dai, Malam Muhammadu, za su yi aiki. Na biyu, za su kyautata wa mutane. Bayan sun yi aikin, to aikin kuma sai su kyautata wa mutane. Da haka 'yan siyasa suke. Yanzu sai suka fahimci mutane ba wannan suke so ba. Mutane abin da suke so yanzu ya muku yawo abin da mutane ke so yanzu ba aikin suke so ba. So suke ɗan siyasa ya ɗebo kuɗi, ya ajiye kuɗi, in zaɓe ya zo ya ɗauki kuɗi ya basu. In ya ɗauki kuɗi ya basu, ba ruwansu, shikenan. Idan ana neman wani abu da zai yi na aiki, to aikin ɗaya ne tak, sai aka raba shi biyu, shine abin da ya shafi ƙarya da addini ko ƙarya da ƙabila. Shikenan. Ko ba haka bane? Ku ne 'yan siyasa aiki da yawa haka ne. Wallahi Malam Muhammadu, yanzu duk wannan abin da ake ganin shugaba Bola Tinubu yana yi na dokar haraji da na magana janye tallafin mai, ni a iya fahimta na, billahi azim, akwai waɗanda 'yan siyasa ne, musulmi ne, 'yan arewa ne, amma ya fi su cancanta, gwammashi da su. Ko shi wannan wadan mutumin naku na nan wanda ya taba zama gwamnan Kaduna, gwamma Bola Tinubu da shi, don rashin imanin da zai yi inda shi ne akan kujerar, sai ta fi rashin imanin da ake ganin kowa ma ya yi. Da bakin shi bai faɗa na hira da shi, ya ce shi ba shi da tausayi. To shi kuma Allah, abinda annabi ya faɗa mana, la yarhamu man la yurham. Wanda duk bai da tausayi, Allah bai tausaya mushi. Wasu yana ganin abin burgewa ne, shi ba shi da tausayi. To baka da tausayi, to sannu Fir'auna. Fir'auna ma ya zo ya tafi ya baka, ya bar duniya kai, ballanta na kai, ko ba haka bane? To kaga akwai abin da ya kamata mutane su lura. In za a yi zaɓe, a zaɓi mutumin da ya cancanta, ba addinin shi ko ƙabilar shi ko yankin shi ba. Cancanta kawai ake nema. Ni dai a fahimta na da kuma yadda nake kallon abubuwa a yanzu, akwai mutanen da a zaɓe su gwamma a zauna da Bola Tinubu, ce, "Kai Mr. Bola Tinubu, abu kaza da kaza da kaza da kaza da kake ba daidai ba ne. Mu mutanen yanki kaza muna so a zauna da kai, abu kaza kai gyara a guri kaza, abu kaza kai gyara a guri kaza, ka yi mana alkawarin mu nan mutanen yanki kaza, gabas ko yamma ko kudu ko arewa, me za ka mana?" Da a zaɓo wasu mutanen. Amma yanzu saboda shi ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, an riga an rikita shi da ƙaryar yanki da ƙaryar addini. Amma kuma a duk Najeriya ba inda ake rikicin ƙabilanci da na addini irin yankin nashi. Ga Jos yanzu ta ƙi zama lafiya, Filato, ko ba haka bane?
Shekara nawa ana rikicin Filato? Filato ɗin nan, waɗanda suke zaune da musulmin da waɗanda ba musulmin ba, duka ana amfani da kowane ɓangare. Waɗanda ba musulmi ba, waɗanda su ne mazauna gurin, suke ganin su suke da gurin, kullum ana nuna musu ai waɗannan baƙi ne. Wasu sun je ɗaurin aure, haka nan kawai an kashe su, shekara ɗaya kenan ko? Wasu sun je daga ABU, an kashe su, su Janar Alƙali, su wane ne? To duk irin wannan menene ya haifar ma jihar Filato ɗin? Da Filato tana daga cikin guraren da za ka je ka zauna lafiya, hankalinka a kwance, saboda gari ne mai sanyi, mai daɗin zama. Amma an zo an yi ƙarya da Musulunci, ba haka Musulunci ya ce ba. An yi ƙarya da Kiristanci, ba haka Kiristanci ya ce ba. Mu Musulunci ya hana mu rikicin ƙabilanci. Man qatala ta'assuban falaisa minna. Annabi ya ce wanda duk ya yaƙi dan ƙabilanci baya tare da mu.